Tsohon Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi bayani kan hotonsa da ya janyo cece-kuce inda wasu mutane biyu suke masa sujada. Tsohon basaraken, wanda cikin kwanan nan aka naɗa shi Khalifan Tijjaniya a Najeriya, ya sha caccaka a kafafen sada zumuntar zamani akan hoton. Yayin da wasu ke kushewa yadda mutum biyu ke masa sujada, wasu sun ɗauka laifin akan sarkin da ya bar su. Amma a wata tattaunawar waya da Daily Nigerian ta yi da sarkin, ya ce wannan sujadar da mutane biyu suke yi ba gaisuwa ba ce a gare sa, sallah suke yi. Ya ce an ɗauka hoton ne yayin da suke fara karatun Madarij us-Salikin, wadda suke farawa da ƙarfe 4:15 na yamma bayan sallar la'asar. Na saba fitowa wuraren ƙarfe 4 da yamma domin limancin sallar la'asar. Bayan nan sai muka fara karatun Madarij us-Salikin zuwa ƙarfe 4:15 na yamma. Wannan mutanen biyu da kuke gani sun zo ne yayin da muke sallah sai suka rasa raka'a. Yayin da na tashi in koma kujera bayan limanci, wani ya ɗauka hoto su kuma suna sujada. Idan za ku duba da kyau za ku hango darduma. Babu dalilin da zai sa in bar wani ya yi min sujada, basaraken ya yi bayani. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.